Na cin mutuncin wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka samu wata tayi. Na farko, ina kira zuwa ga wanda suke yayata wannan audio na sauti na zagin Annabi sai da ta yi su daina yayatawa, domin ba taimakon ba ne, ƙara ɓacin rai ne. Tunda na saurara sau ɗaya ban iya ƙara saurara ba, saboda abin dukkan mai imani zai taɓa zuciyarsa. Sannan ina kira ga musulmai, tunda dai har an kai makaman da an kashe wannan baiwa Allah, a daina yayata, dan yayatawa zai iya ƙara haifar da yaƙi, dan zai shafi wanda bai ji ba bai gani ba. Ɗaya kenan, baka taimaka ba in ka yayata shi, ba taimakon addini ba ne. Domin yanzu ko babanka aka zaga, ai ba za ka so a dinga yayata shi gashi wanda ya ce babanka kaza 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 ba. A tsayar da maganar ba ma ka so a maimaita. Da haka maimaita ma maganar laifi ne, in ba inda ya kama dole ba. Maimaita maganar ma laifi ne. Da haka abin da ya faru kai tsaye ni saƙona zuwa ga munafukai ne. Kun gane karatun ne? Munafukai daga cikin 'yan siyasa, munafukai daga cikin 'yan boko aƙida, munafukai. Shi yasa shi munafinci bai bayyana sai ƙadiyya ta faru. Daga lokacin sai munafincin kowa ya bayyana. Kuma mun ji daɗin yadda munafincin wasu ke bayyana don mu ƙara gane waye za mu ba mu amanan mu. Wannan shine magana. Abin nan ya faru, mutanen nan sun zo sun ɗauki mataki. Eh, ɗaukan mataki da suka yi kuskure ne, gaskiya ne. Amma da zagin manzon Allah da ɗaukan doka a hannu, wanne ne mafi girman kuskure? Ku ba na amsa. Ba shi ne mafi girman kuskure ba? Mu ɗauka duka su yi kuskure, amma wanne ne mafi girma? Zagin annabi. Sun ɗauki doka a hannunsu, to ita ba ɗaukan doka ta yi a hannunta ba? Ko ita ne ya halatta da doka a hannunta ta zagi manzon Allah? Mu ne bai halatta mu ɗau doka a hannunmu ba. Da haka in an tashi laifin kasa shi za a yi. Shi yasa batun wasu mutane su zo suna surutan banza, sai suke ɗaukaka laifin waɗanda suka yi kisan sama da laifin wacce ta zagi annabi. Wannan wani irin abu ne? Ku duba yadda abin ya faru. Ni fa wallahi ban ma ce kuma in ban da wannan magana nake ba abin da na faɗa a media. Wallahi rubutu na kawai mai layi biyu na ce alherin Allah ya kai masu Sakkwatawa. In ka ji yadda munafike ke ruwan comment, ai malam ya za ka goyi bayan wannan abin? Ɗaukan doka ne a hannu. To dama akwai dokan ne a Najeriya? Akwai wata doka ne a Najeriya? Ko kuwa dokar tana aiki ne kan wanda suka kashe wanda ya zagi manzo Allah? Dokan kuma ba ta aiki kan wanda suka yi laifin. Gaya mu wace doka ake ɗauka. In akwai dokan, me yasa ba ku kawo Bello Turji kun yanka shi ba? Ba akwai yan ta'adda ba? Me aka musu? Dokar tana aiki ne? Shi yasa wani ya ce izirtikabu akhaffu darri qad khutima. Abinda Abdullahi Gwandu ya faɗa kenan. Irtikabu akhaffu darri, akwai inda cuta biyu in ya haɗu to dole abu wacce tafi saukin fa. Wannan kuma sai an koma babin usulul fiqi. Da haka munafikan da suke ƙara kambama abin cewa wai kaza kaza kaza, sai suke yanzu duk cikinsu da suke wannan surutun ka kalle su, ba wanda in zaka zagi uban shi ya jira sai an je police station. Sai dai a je police station a matsayin two fighting. Ba haka ba ne? Duk cikinsu masu wannan maganar cewa ah ai ɗaukan doka ne, kai ka san manzo Allah kuwa? To ai ana magana manzo Allah makan cewa muke, sai kuma an dawo cikin hayyaci sannan a gane cewa ai kuskure ko ba ai ba. Ana magana manzo Allah ya makan cewa yake yi. Yanzu duk wayannan da suke surutun ku dawo, ko yau ta zage dawo ba dai ta mutu ba, ta sa a sake dawo mata da ranta ta sake zagin annabi sai an kashe ta. Wani ya zo yana ta magana, malam wannan ai ba aqida salafus salih ba ne. A'a, je Sokoto ka gaya musu, ba ni za ka gaya ma ba, je ka can ka gaya musu. Da haka Sokotawan Shehu, Allah ya ƙara muku daraja. Allah ya sa abin da kuka yi zama sanadiyar yayewan bala'i a jihar Sokoto. Wai wasu na jira cewa mu fito mai Allah wadai. Akan me za mu yi Allah wadai? Allah wadai kan wanda suka kashe jininta kaman jininta bai wuce ya ma kai jinin sauro daraja? Ai jinin wanda ya zagi manzo Allah bai kai jinin sauro daraja ba.
Shi yasa ga wasu 'yan siyasa, ɗaya daga cikin 'yan siyasan, ba sai na faɗi magana wannan ba, sai ga shi ya fito yana cewa wai ya yi Allah wadai da abin da matasan nan suka yi na ɗaukan doka a hannunsu. Sai ruwan kwame ya yawa, sai aka yi sauri sai aka goge postin. Sai ce ai ba shi ba ne, admin ɗin shafin shi ne. Wannan kuma ai tsakaninka ne da Allah, mu kuma abin da ta bayyana da shi za mu yi wa hukunci. Shafin ka ne kuma a shafin ka aka yi rubutun. Da aka kai ma mun maka stamp, mun maka stamp, mun gane waye kai. Kuma Allah ya da duk wanda ya damejin wannan abin ya ce wai zai ci mutuncin matasan nan, na rantsi da Allah ya gama daraja har duniya ta tashi. In mulki ya ke nema ba yadda za ya samu insha Allah. Haka ma wani sanata a Kaduna shi ma, wai shi ma yana Allah wadai, shi ma da ya ji ruwan kwaman sai ya zage da zaban nan awa ɗaya da na gani. To ina Allah wadai kuma da wanda suka zage annabi. Bayan yayi Allah wadai da wanda suka wa, bayan awanni ya ji ruwan bayanai sai ya sake zuwa. Kai ma ka mutu rumus a siyasa, ba za ka sake tasiri ba kai ma. Saƙon ya je maka. Ka mutu rumus. Sai ga Mati Kuka shi kuma. Muna kira ga gwamnatin jihar Sokoto ta yi maza maza ta kamo matasan nan, justice for Deborah. To mu kuma justice akan mutanen da aka kashe a hanyar Jos. Su nawa aka kashe? Ita kaɗai aka kashe, su can ba aka kashe. Musulmai ne. In ka faɗa haka to mu ma justice akan mutanen Jos da aka kashe. 'Yan ɗariƙa sun dawo daga gaishe da ayar Bauchi, aka kama su hanya aka yanka su. Har yau ba a bi kadin jinin wayannan mutanen ba. Amma kai kana da bakin da zaka ce justice for Deborah, ranta ƙwaya ɗaya fi ran wayancan mutanen ne? To wannan sako ne duka gare su. Shi ma Teku gangana shi. Kuma muna ƙara cewa ba ma ita ba, ko kai da kake matsayin pastor ka zagi manzo Allah ba za ka kwana lafiya ba. Shine magana mu. Ƙarshen tuka tuka tuk kenan. Ba ma cewa mutane su riƙa ɗaukan doka a hannu, amma laifin wayan an ɗauke doka a hannu? Laifin gwamnati ne. Idan da za ku riƙa hukunci yadda ya dace, ba yadda za a yi mutane su ɗauki doka a hannunsu. Amma sun gane cewa in sun ji hannunku wasa da hankalin mutane shikenan sai a dinga cusa mana bakin ciki a ƙasar nan ana zagin manzo Allah. Mu kuma muna cewa doka a hannu, a ɗauki doka, ku ɗauki doka. Ai dama mun gaya muku za a zo wannan matakin. Ba za mu ce a je a yi ba, amma kuma in an yi ba za mu yi Allah wadai ba. Kuma duk wanda ya ce zai kama waɗannan matasan da sunan cewa sun yi laifi, wallahi azzalimi ne, maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzo Allah ne. Gwamnan jihar Sokoto ya ce zai je Abuja, wai hakan da ya faru kawai sai ya fasa duk abin da yake zai dawo. Sai ya zo ya nemo mutanen jihar akan ranta ƙwaya da nan mutane nawa aka kashe a Sokoto ya fasa tafiya. Ko yana so ya gaya mana ranta ya fi dubbunan mutanen da ake yan bindiga ke kashewa a jihar Sokoto. Wasu kiristocin ma sun fi wasu musulman hankali. In gaya muku wannan maganan ku ji da kyau. Akwai kiristoci da na yi screenshot ɗin maganganunsu, zan karanta ku ji. Suka ce ba su yi supporting ɗin wannan matan da ta zagi manzon Allah ba. Dan me zaki taɓa abin da yake da mafi muhimmanci a wajen musulmi, kuma kina jihar musulmi? Ƴan uwanta kiristoci. Bari in karanta ku ji. Saƙon in ban gama isarwa ba, zuwa an jima za ku ji saƙo insha Allah. Yanzu ka duba ga nan wata ne gashi. Nan wani ana a ce mishi Emmanuel Samuel ya rubuta saƙon shi zuwa ga 'yan uwansa kiristoci game da maganganun da suke cewa musulmai ba su yi adalci ba kan kisan wannan baiwa Allah. Yake cewa, "Nothing is wrong with the voice note to you and I, but to them it is whole lot." Yace, "I school in Kaura, Kauran Namoda, served in Sokoto, born and raised in Kaduna. The secret of staying and living peacefully with the northern is by not joking or playing with anything that has to do with Islam." Wannan maganar Kirista ne. Yace that is the way to behave when it comes to taking about the religion. It is not acceptable, but when you find yourself within them, avoid taking or joking with anything relate to their religion. Sakonsa kenan. This message is not from me. This message is from your sister in Christianity.
You Christian that supporting Deborah, it's not from me. So idan muka duba kuma masu supporting ɗinta, akwai wani shi ma wannan namiji ne ko to akwai wata mace ita kuma abinda ta faɗa, ta ce ana ce mata Princess Omo Omo, ta ce, "Why must you insult someone prophet for God's sake and you think it's okay by doing so?" Kirista ce fa. "We should respect each other religion. I have never seen a Muslim publicly insult Jesus online. And in fact, it's we Christians that are discriminating against each other. Catholic Church will discriminate against someone again, going to Redeemed Church, while someone going to Redeemed Church will also discriminating against someone worshiping in Deeper Life Church. The day we learn to tolerate and respect each other as people, that is the day that the nation will know peace. I rest my case." Kaji jawabinta. Duk ran da aka wayi gari mutane suna girmama juna, to za a zauna lafiya. Kirista ce wannan, ba ta fi mana sanatan Kaduna ba, ba ta fi shi hankali ba. Abinda ta faɗa kenan. Kirista har ta gane cewa abinda ake ba daidai, abinda ta yi ba daidai ba ne. Ta yaya kina cikin al'umman musulmi, abin in ka ɗaga mana wani abu da ya kai annabi daraja cikin abin da muke yi? To idan muka duba magana na uku, shi kuma wannan, shi kuma ana ce mishi a wannan ana ce mishi, ga sunan shi, Tuna John. Tuna John, kama ji sunan Magaji. Kaga wannan Kiristan Arewa ne. Yace, "Some of us need to learn about Islam and Muslim to know how to relate with them. Deborah was wrong." Deborah ba ta yi daidai ba. Wannan fa Kirista ne. So wannan magana na abin da ya shafi Kiristoci, especially Kiristocin Arewa, don su sun raising case din ya zama worse, cewa ai kaza kaza, wai addinin zaman lafiya kenan. To ita ta nemi zaman lafiya, haka muka je maka mata makashi. Tun yaushe muke faɗa muku cewa duk wanda ya kashe, duk wanda ya zagi annabin mu kisa ne? Ba mu faɗa ba? To dan me in mun kashe ka ce a'a, laifi aka yi? According to their Bible, let the Bible speak by itself. Mu koma cikin Bible kanshi. Akwai inda yan uwa suka yi screenshot suka tatturo, suka ce idan suna maganar rigiman abin da ya shafi kisan kai ne yayi tsanani ko, to wannan ma yayi sauƙi sama da abin da ke cikin littafinsu. Ya ce a je a duba Matthew chapter 5 15, sannan a gangara a duba verse 4. Ya ce, "For God commanded saying, for God commanded saying, honor the father and mother, and he that curse father or mother, let him die the death." Wanda ya zagi uwa ko uba, hukunci shi mai kisa. A addini haka ne? Wanda ya zagi maman shi za a kashe shi? To su a addinin su, wanda ya zagi babansa ko mamansa, hukunci suwa? To hukuncin kuma zagin annabin Allah fa? Mu koma cikin Matthew din chapter 15 din verse 16. Yace, "And he that blasphemed the name of Lord, he should surely be put to death." Shi ma nan wanda ya taɓa mutuncin Allah, to a tabbatar da an kashe shi. To da yawa Kiristoci sun jahilci abin da ke cikin littafinsu. To da haka wannan saƙon ya isa zuwa gare su. Da haka ku kuma 'yan uwa musulmi, ku sa ido a media da kyau. Ko mutum bai rubutu ba ya nuna wani alama cikin 'yan siyasa, ku haramta mashi ƙuri'an ku har abada. Shine magana, shine magana. Kuma muna nan muna sa ido mu ga abin da za a yi ma wannan matasan. A kudanci kawai, a kudanci kawai, in ka saci biredi sai a sa mata ya gona ka. Ba a yin haka a kudanci kawai. Ka taba ji an kamo waɗanda suka sa taya, an kama su, an hukunta su? Hakan ma ya zama al'ada. In har za a kama mutum ya saci biredi ko ₦5,000 ko wani abu makamancin wannan, A kudanci a sa taya a ƙona shi, kuma duniya na kallo, ana ɗaukan bidiyo, ana kallon waɗanda suka yi wannan. Mu ne dan mun kashe tsinanne wanda tsinanniya da ta zagi manzala sai a ce an ga laifin mu. To kafin ku fara kama wayannan matasa, wancan su ma doka ta yi aiki a kansu. Saƙonmu bayan wannan akwai saƙonni. Eh, saƙo bai ƙare ba. Abu na gaba, hikimar da yasa shari'a take cewa doka, masu ɗaukan doka a daina ɗaukan doka a hannu shine tseratar da jinanan wanda ba su ji ba su gani ba. Hikima kenan kawai. Kun gane? Shi yasa ake cewa riƙa bari a riƙa wa hukuma ta wa ta ɗauki doka a hannunta, kar ta bar matasa su wa su riƙa ɗaukan doka a hannunsu. Saboda idan abin an bashi ya ci gaba da tafiya a haka, to wanda bai je bai gani ban ana jin haushin sa sai a ce ya zagi annabi. Sai mutane su zo su wa su hau kan shi da kisa, daga baya ta bayyana cewa ba haka ba ne. Hikima kenan kawai. Shi yasa wancan aikin ayat can da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun mi binabayin, sai ce mi fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu mi amma alama fa'altun nadimi wa alamu anna fikum rasulullah. To a nan wajen idan har wani ya zo da zance a tabbatar, to shine aikin hukuma. Ta zagi annabi, eh tabbas ta zaga. To shikenan sai aiki yayi, sai doka ya aiki akan. Amma kai da kake ta surutu cewa ana ɗau ku riƙa barin ma hukuma su ɗauki doka a hannunsu, waye mutuwa tashi? Yau aka fara zagin manzo Allah a ƙasan kaman mutum ƙwaya ɗaya da hukunci ya hau kansa. Nan Mubarak Bala ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah. Haka aka dinga wasan kura da wannan lamarin. Sai gashi daga ƙarshe wai kotu ta yanke mishi hukuncin shekara 25 a gidan yari. Wata gwamnatin ta zo kuma ta yi ce ta yafe mishi, kuma da ya yafi. Nan aka samu a Kano wani ana ce mishi Abdul Inyas ya zagi annabi. Kun ji hukuncin da aka mishi? Babu. Nan aka samu a Kano wani sharif ya zagi wa. To ya kamata Kanawa fa ku ɗauki darasi daga wa? Sakkwatawa. Wallahi mutanen Bauchi ma su ma sun yi abin da ya dace. A lokacin da aka samu wasu ko wata ne nan ma Bauchi ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutanen Bauchi ba su yi wata wata ba, ba wani magana, kawai suka banka mata fetur. Shikenan kawai. To wannan shine magana. In dai har hukuma tana so a daina ɗaukan doka a hannu a tsiratar da jinanan wanda ba su ji ba su gani ba, to lalle ta fara hukunta masu laifi. To shine magana. Amma fa in hukuma ba ta ɗaukan doka a hannunta, to kar ta sa ran mutane za su daina ɗaukan doka a hannunsu. Shine magana kawai. Amma ba wai batun maganar ku zo kuna cewa wani barazanar ƙarya ba. Mun gano ku. Annabin ne bai dame ku ba. Eh, taɓa mutuncin sa ne bai dame ku ba. To amma mu akan annabi ba mu ki duniyar ta dishe ba. Ko ba haka ba ne? In har annabi zai faɗa cewa da kashe mumuni ƙwaya ɗaya gwamma a ce duniyar ta dishe, mumuni kawai wanda bai kai darajar manzon Allah ba, gwamma a ce duniyar ta dishe, to ina kuma ga taɓa manzon Allah? Har cewa aka yi wanda ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallama a yanke alaka in ba a kashe shi ba da shi gaba ɗaya. Fazhaf fa innaka fil hayati an taqula me la misas fa inna laka maw'idan lammi lan tukhlafa. Je ka mun yanke alaka da kai ta har abada. To wannan fa shine abin da muke faɗi a koda yaushe. A kula, a kula, a kula, kar a zo wannan matakin. To ga abin da mutanen nan suka yi, ga abin da matasan nan suka zo suka yi, amma muna faɗi cewa duk wanda aka kama za mu fito mu magana cewa kama shi zalunci ne. In kuma mu abin da muke faɗi laifi ne, cewa mu mata da hankalin ne, to mu ma zai zo a kama mu. In dai akan annabi ne ba wani matsala ba ne. Allah ya saka Malam Bashir Sokoto da alheri. Malam Bashir Sokoto ya yi ƙoƙari. Ya ce ko gobe kuka ƙara samun wanda ya zagi annabi ta tabbata, ya ce ku kashe shi. Ya ce e, mun ji gwamnatin Sokoto tana cewa za ta kama wayanda suka kashe. Ya ce to ni kuma na ce kama su zalunci ne, to ni ma a zo a kama ni. Ya ce dama ba lafiya gare ni ba, to in kun kama ni ku ƙara ni. Ba shi kenan ba? Shi kenan ai. To wannan shine saƙonmu dama game da wannan issue ɗin. Matasa kuma su ba a hankali. Ba mu ce ku ci gaba da ɗaukan doka a hannu ba.
Wannan magana kenan. Yanzu in ba dan Allah ya sa wannan sautin ta bayyana ba, za a ce ƙarya ne. Ƙarshe me zai faru? Za a zo a kama wani matasa a musu hukuncin da bai dace ba. Amma sai Allah ya sa akwai wa ita da kanta ta kama kanta cikin group ta yi wa ta yi magana. Har ma in ka ji a cikin sautin audio, wasu a gefenta suka ce a sun gane an yi kwaba, an yi taɓargaza, domin su sun san illan abin. A gefenta za ka ji sun ce a sai zo sai ya kaɓe. To sun san ta ja kanta ajalinta. Shine magana. To wannan shine saƙonmu. A kuma sauran saƙonni suna nan. Za mu koma gida mu sake ruwai ne. Zuwa anjima za mu dawo karatunmu na za mu fara karatun sharhu sunna da muka yi alƙawarin cewa in an dawo hutun sallah za mu sa sabon littafi, saboda mun kammala alkaba'ira. To yau dai shine alƙawarin. In Allah ya da yau za mu fara karatun sharhu sunna na Imam al-Barbahari a wannan masallaci tsakanin magariba da isha insha Allah. An jima na san za a ba da sanarwa zuwa an jima. Saboda haka saƙonni suna nan tafi insha Allah game da haka. Na ga liman ya zo, bari mu dan sassauta haka, mu dan dakata, mu numfasa zuwa an jima mu fito. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.